الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، رسولنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahalicin dukkan kowa, mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da ƙaddarawarsa ya nufe mu da haɗuwa dama a wannan majalisi na Riyadus Salihin, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar Sheikh Ismaila Idris Ibn Zakariya. Muna roƙon Allah, wannan haɗuwa tamu Allah ya sanya mata albarka. Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu da suka yi sanadiyan zuwan mu duniya, Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata, Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, Allah ka biya su da gidan aljanna. Waɗanda suka gabata irin su a Sheikh Ismaila Idris Ibn Zakariya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Muhammad Khalil Rano, sauran maluman sunna nesa da kusa, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Malaminmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka ɗora shi akan daidai tare da mu baki ɗaya. Marasa lafiyan mu, Allah ka ba su lafiya. Mata masu juna biyu, Allah ka sauke su lafiya. Wanda Allah bai ba su haihuwa ba, muna roƙon Allah ya ba su zuriya ɗayi ba. ‘Ya'yanmu, Allah ka musu albarka. Masu mana taurin kunne, Allah ka shirya mana su shiri irin na addinin Musulunci. Ci gaba da karatu cikin littafin Riyadus Salihin, darasinmu na 59 ne. Muna cikin babi na 11, hadisi na 108. Amma a cikin babin shine hadisi na 14, inda ya ce: Arrabi'u ashara an Abi Safwan Abdullahi bin Busrin al-Aslami radiyallahu anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير الناس من طال عمره وحسن عمله. رواه الترمذي وقال حديث حسن. بسر بالدم الباء وبسين المهملة. Wannan hadisi, Abu Safwan, wanda ake ce masa Abdullahi, wato ɗan Busrul Aslami, shine wanda ya ruwaito shi. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: khairun nas, fiyayye cikin mutane, man ɗala umruhu, shine mutumin da rayuwarsa ta yi tsayi, wa hasuna amaluhu, kuma aikinsa yi kyau. Wannan hadisi Imamu Turmizi ya ce hadisi ne mai kyau. Masu saurare sun sani ko kun sani, muna cikin babin mujahada. Mujahada shine jajircewa, shine tsayuwar mai daka, shine mutum ya wahalar da kanshi sosai, ya ga ya ribanci zuwansa duniya, ya ga bai zo duniya a banza ba, bai zo ya yi zuwan kare karofi ba, in ji Hausawa. To, babin da muke ciki kenan. Yahaya Nawawi, Allah ya ji kanshi da rahama, ya kawo wannan. Menene muka samu a wannan hadisi da yake nuna mana mu yi mujahada? Wato abin da muka samu a wannan hadisi shine kamar yadda zai zo cikin wani athar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: as-sa'adatu kullu sa'ada.
As-sa'adatu kullu sa'ada ɗulul umri fi da'atillah. Wato arziki duka arziki ne, nasara dukkanta ana kiranta nasara, amma babu abin da ya kai ka samu doguwar rayuwa wajen yi wa Allah biyayya. Rayuwarka ta yi tsayi kuma a samu ka bi Allah sau da ƙafa. Allah kai mana wannan arziki. To kaga ya ƙarfafi wannan hadisi cewa khairun nasi man ɗala umru. To an baka tsawon rayuwa. Malaman Madina suna cewa inda Allah ya ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum nazir. Ashe ba mu rayar da ku ba irin rayuwar da ya kamata mutum a ce ya wa'azantu da ita, kuma ga mai gargaɗi mu ya zo muku. Malaman Madina suka ce duk wanda ya kai shekara 18 a rayuwarsa ta duniya ya mutu, to babu abin da zai gaya wa Allah. Allah ya saurara masa har ya kai matsayin baligi, ba shi da wani uzuri a wajen Allah na ƙin bin Allah. Wasu daga cikin malaman Madina suka ce a shekara 40, duk wanda ya kai shekara 40, Allah ya tsawaita rayuwarsa, rayuwarsa ta yi tsayi, kuma ya cancanta ya bi Allah, ya cancanta bin Allah da ya masa sanadiyan samun rahama. Saboda haka ɗan shekara 40 ɗin da ya je gaban Allah babu kyawawan ayyuka, babu jajircewa, babu abin da zai gaya wa Allah. Wasu malamai suka ce shekara 60, duk wanda ya shekara 60 Allah ya yanke masa uzuri, ba abin da zai gaya wa Allah in bai bi Allah ba. To yanzu wasu daga cikinmu sun kai 60 ɗin ma, wasu daga cikinmu 70 ma duka sun kai, sama da haka ma duka sun kai. To yana da kyau kuma ya wajaba ku jajirce ya zamanto kun bi Ubangiji ta hanyar yi masa ɗa'a ta ɓangarori daban-daban. In mutum yana jin shi yaro ne inda ya kai 18, to kun ji wasu malamai sun ce daga 18 ne ba abin da mutum zai je gaban Allah ya ce wai shi baya sallah sai lokacin da ya ga dama, ya ce baya yin nafilfili, baya azumi, baya sadaka, baya taimakon iyaye, baya sada zumunci, ai shi bai girma ba. Suka ce baka da wani uzuri, uzurinka ya ƙare in dai ka kai 18. To 'yan 40 40 a nan kuma ga su nan barjak, kun ga kuma ba ku da uzuri. Saboda haka jama'a, ma'anar wannan hadisi, mu tashi mu jajirce. Allah ya tsawaita mana rayuwarmu tun daga munan mun kai shekarun da Allah ya bamu. Abin da ya rage mana kawai mu jajirce mu bi Allah. Su mutanen Madina a wancan lokaci, mutum idan ya kai shekara 40 sai ya nannaɗe katifa, sai ya ba da ita sadaka, sai ya dinga kwanciya a taburma, saboda ba zai samu isasshen bacci ba, ba zai samu isasshen kwanciya ba. Dole ya yi ta mutsu-mutsu har da daddare ya tashi domin ya yi ibada. Su sun riga daga 40 to rayuwa kuma sai ta lahira. To kaga me suke nema? Mujahada. Me suke nema? Suna neman aljanna. Mu ma me muke nema? Aljannan Allah muke nema. Amma ga munan da wasu irin katifu malam, da wasu irin fitinannun bargo, in ana sanyi in ka nutse a cikinsu ba ka iya fitowa. To kaga ina mujahada za ta samu? Amma duk da haka, duk da irin waɗannan katifu da irin waɗannan barguna, wasu kuma suna yarda bargon su tashi su yi nafila, suna yarda bargon su tashi su bi Ubangiji. To kaga sun yi ƙoƙari, sun wahala, sun jajirce, saboda haka ladansu yana da yawa a wajen Allah. Allah kai mana wannan arziki.
Hadisi na 109 yana cewa alkamis ashara an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala gaba ammi Anas bin Nadir bin Nadar radiyallahu anhu an qitali Badr فقال يا رسول الله جبت عن أول قتال قاتلت المشركين لئن الله أشهدني قتال المشركين لا يرين الله ما أصنع. فلما كان يوم أحد انكشف المسلمون فقال اللهم أعتذر إليك مما صنع هؤلاء يعني أصحابه وأبرأ إليك مما صنع هؤلاء يعني المشركين. ثم تقدم فاستقبله سعد بن معاذ فقال يا سعد بن معاذ الجنة ورب النضر إني أجد ريحها من دون أحد. قال سعد فما استطعت يا رسول الله ما صنع. قال أنس فوجدنا به بضعا وثمانين دربة بالسيف أو دانة بالرمح أو رمية بسهم ووجدناه قد قتل ومثل به المشركين ومثل به المشركين فما عرفه أحد إلا أخته ببنانه. قال أنس كنا نرى أو نظن أن هذه الآية نزلت فيه وفي أشباهه من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه إلى آخرها متفق عليه. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim sun yi ittifaki wajen cire shi, wato amma wanda ya ruwaito hadisin shine Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, yake cewa gaba ammi, ina da wani kanin uba kowan uba ana ce masa Anas bin Nadar radiyallahu an qitali Badar. Shi Anas dan Nadar bai samu zuwa yaƙin Badar ba, ya zo kawai sai ya ji an ce ai an je har an yi yaƙin Badar. Fakale ya ce ya Rasulullahi gibtu an awwali qitalin, ban samu zuwa yaƙinka na farko ba, qataltal mushrikina, wanda ka yaƙi arna mushrikai. La'inillahu ashhadani, in dai Allah ya bar ni a raye kuma ya nuna mun qitalal mushrikina, yaƙin mushrikai, la yuriyanna Allahu ma asna, wallahi Allah zai ga abin da zan yi. Eh, Allah ya sani in dai na halarci wani yaƙi na mushrikai, to shi Allah ya san me zan nuna wa Allah abin da zan yi. Ana nan ana nan kuwa, falamma kana yawmu Uhudin, lokacin da ranar yaƙin Uhudu ta zo, aka buga yaƙin Uhudu, in kashafal muslimuna, sai musulmai suka wato watsi. Yaƙin Uhudu dai yaƙi ne sananne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba shi galaba a yaƙin Badar. To sai mushrikai abin ya musu ciyo, abin ya musu zafi, sai suka ce sai sun rama. To sai suka yi shiri suka zo Uhudu. Uhudu sunan wani dutse ne a arewacin Madina, yana bayan garin Madina, wato da ɗan tazara a wancan lokaci. Amma a yanzu da yake gidaje sun mamaye, to kana cikin tafiya ma sai ku ga kun zo Uhudu ɗin cikin gidaje. To da suka zo nan sai ya zamanto a wannan fili za a kara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga su zuwa wajen. Akwai wani dutse wanda ake ce masa Jabalur Rumat. Annabi sai ya tsara mutum 70 daidai akan ko 70 da wani abu haka, sai ya tsara su akan wannan dutse, ya ce musu to ku zauna a nan, in mun yi nasara ma kuna nan, in an yi nasara a kanmu kuna nan, kar ku je ko'ina. Shikenan musulmai mutum 1000 ne da wani abu.
Kafirai kuma mutum 4,000 da wani abu. To da suka zo kafirai sai suka ba da kwamandancin yaƙinsu, wato suka kasa shi kaso uku. Tsakiya akwai Abu Sufyan ibn Harbin, gefen dama kuma akwai Khalid bin Walid, gefen hagu kuma akwai Ikrimatu bin Abi Jahal. Waɗannan duk da na lissafa sai a ce musu radiyallahu anhum yanzu, don daga baya sun musulunta. To Khalid da ya zo ana shirin yaƙi din da ya ce kai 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 kai, gaskiya Muhammadu ya iya shiri, wannan yaƙin ba nasara, sai dai mu gwada dabara ta yaƙi, amma inda Muhammadu ya tsara ɗin nan to ba za mu iya galaba a kan shi. To shi kenan suka je suka yi mitin, a sai sun shirya wata dabara irin tasu ta sojoji. To ana fara yaƙi kuwa musulmai sai suka fara kashe kafirai na saman dutsen nan, sai suka zama suna harbe arna kawai. Khalid sai ya ce a watsar da kaya kuma gudu kuma gudu. Shi dama target ɗin shi ya za a yi na kan dutsen nan su sauko. To musulmai suna bin su suna duka, suna zuzzubar da gwalagwalai da kayayyakinsu, musulmai kuma suna ɗiba. To sai suka yi kamar sun tsere, ashe Khalid ɗinka ya zaga ne, yana hangen kan dutsen. Su kuma mutanen kan dutse sai suka kasu gida biyu. Wasu suka ce to gaskiya fa an yi nasara, gashi ana tattara kwabbai, gaskiya mu sauka mu dibi. Shugaban ya ce a annabi ya ce in an yi nasara ma muna nan, in ma ba yi nasara ba muna nan. To shikenan sai aka kasu gida biyu, kai gida uku ma, kaso biyu duk suka sauko, kaso ɗaya ne mutum 10 ko 20 su kaɗai ne akan dutse. Khalid sai ya zagayo kawai, ya zo ya samu mutanen da suke saman dutsen nan ‘yan kaɗa, ya kakkashe su. Sai ya zama musulmai sun koma ƙasa, arna kuma suna sama. Masu ɗiban kaza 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 ɗin nan, malam sai suka fara jin kawai ruwan kibiya da harbi da tsara. To shikenan sai suka watsi, kowa ya watsar da abin da yake hannunsa, ya ce kafa me ya ci bai bata ba, neman tsira kawai ake yi, kashe musulmai kawai ake yi, ji musu ciwo ake yi, kowa ya watse. To shine shi Anas bin Nadar ya ga musulmai sun watse. To shikenan faƙala ya ce Allahumma ya Allah, a taziru ilaika, ina baka haƙuri ya Allah, mimma sana haula'i, abin da waɗannan abokanai na suka yi, suka watse suka bar bakin fagen daga, ya ni ashabahu, yana nufin abokansa, Allah ka musu afuwa, ka musu haƙuri. Kaga ko sai da Allah ya saukar da aya cewa walaqad afallahu anhum, bayan ya ce minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, summa sarafakum anhum liyabtaliyakum. Amma a ƙarshe sai Allah ya ce walaqad afallahu, Allah duk ya yafe muku, da wanda suka gangaro din da wanda suka zauna duk yan aljanna ne. To shine kafin yaƙin ya ƙare Anas yake cewa wa abra'u ilaika ya Allah, a gefe na biyu na barranta ba ruwa na min masana haula, daga abin da waɗancan mutane suka aikata, yana nufin mushrikai kenan, yani al-mushrikin. Ai mutumin ka ba ya ce idan Allah ya nuna masa wani yaƙi ba, shi kanshi Allah zai ga abin da zai yi. Malam sun mataqaddama sai ya wuce gaba, Fastaqbalahu Sa'ad ibn Mu'az, sai ya haɗu da wani saurayi jajirtacce ana ce masa Sa'adu dan Mu'az. Suka haɗu, ya ce, abokina yaya? Faƙale, ya ce, ya Sa'ad, ya kai Sa'ad ibn Mu'az, aljannatu wa rabbin nadir, aljanna ina rantse maka da ubangiji na, inni ajidu rihaha, ina jin ƙanshin aljanna, min duni Uhudin, a ƙasa ƙasan Uhudu ɗin nan ina jiyo ƙanshin aljanna. Ƙala Sa'adu, Sa'adu ya ce, tabɗijan, fa mastata'tu ya Rasulallah, ya manzan Allah, ni ne mai rahoto amma ba zan iya ba ma sana abin da Anas ɗan Nadar ya aikata. Ya sassari kafirai, ya kashe na kashewa, ya yi abin da in ba jarumi ba, ba wanda zai iya wannan. Malam, suka ga irin barnar da yake yi musu, suka yiwo kanshi sama da mutum 50 shi kadai. Malam, sara yake, saransa suke yi, suka yake, sukansa suke yi, sai da suka kai shi ƙasa malam. Allahu akbar. Aka gama yaƙi, ya zamanto dai musulmai sun rasa 'yan uwansu musulmai 70 da wani abu. Kafirai kuma abin da suka rasa ba yawa sosai, bai kai rabi na musulmai ba. To kaga kamar sun rama kenan, sun rama Badar kenan ko? Sun rama abin da aka yi musu a Badar. To shine Abu Sufyan ya zo yana kirari bayan manzon Allah sun je sun hau kan duwatsu, abin ya riga ya fi ƙarfinsu. To shikenan ya zo yana kirari, ya ce, to ya Muhammadu, hazihi bitilka, ce wannan mun rama kenan, kuma Badar ma ba mu haƙura ba sai mun rama. Shekara mai zuwa za mu haɗa a Badar mu sake ramawa. Sai yake cewa lanal Uzza wala Uzza lakum, ga irin ta nan muna da gunkin Uzza, ku ba ku da Uzza. Manzo Allah ya ce ba za ku ba shi amsa ba? Ku ba shi amsa mana. Domin da shi ya ɗauka ma an kashe Muhammad, ya ce to mun dai in Muhammad yana cikin ku, to in ma baya cikin ku da ya lanal Uzza wala Uzza lakum. Annabi ya ce ku ba shi amsa. Sahabbai suka kasa ba da amsa saboda sun ma rasa ma me za su faɗa. Ya ce ku ce Allahu maulana wala maula lakum, Allah shine maulanmu, ku ba ku da maula. To suka ba shi amsa. Ya ce to in kun gangaro ɗiban gawawwakinku za ku ga wani abu an yanyanke musu ɓangarorin jiki, amma ni Abu Sufyan ba ni na ce a yi ba, amma kuma ban yi bakin ciki ba. Haka ya ce, shi ba shi ya ce a yanyanke ba, amma kuma da ya gani bai yi bakin ciki ba tunda an rama musu. To suka tattara suka tafi. To shine Anas ɗan Malik yake gaya mana, ya ce wannan soja muna ta neman shi, muna ta neman babbanmu, an neme shi an rasa a filin yaƙi, har ma mun cire rai, sai wata ƙanwarsa sai ta ce ga gawarsa nan. To da me kika gane? An yanke wa mutum hanci, an kwakule masa ido, leɓen baki an shafce, an cire kunne, an zo ciki an fasa. Da me kika gane? Ta ce ga ɗan yatsan shi, wannan ƙaramin ɗan yatsan da shi na gane. Inda ba don haka ba, ba za a gane gawarsa ba, don sun ji haushi ya musu barna. Shi yasa da suka ga ya mutu suka kwakule idansa, suka farke bakinsa, ba abin da ya da basu yi ba. To shine ana zai ce da muka zo kafin abin ne shi fa wajadna bihi, sai muka samu bid'an wa samanina, Darbatan bisayfi aw danatan birrumi aw ramyatan bisamin, tsakanin harbi da kibiya da suka da mashi da saran takwabi, muna kirgawa a jikin shi sai da muka samu 87 guri daban-daban inda aka sare shi, aka harbe shi, har ƙarfinsa ya ƙare. Allahu akbar. Wa wajadnahu qad qutil, muka same shi an kashe shi. Wa mathala bihi al-mushrikuna, arna sun faffarka jikinsa. Fama arafahu ahadun illa uktuhu, ba wanda ya gane shi sai yar uwarsa, bi bananihi, da ƙaramin ɗan yatsan shi. Kala Anas, Anas ya ce kunna nara, mun kasance muna gani, auna zunnu, ko muna zato, anna hazil aya nazalat fihi, wannan ayan ta sauka kan Anas dan Nadir ne, wa fi ashbahihi, da makamantansu irin su Mus'ab ibn Umair, farin jakada kenan, da makamantansu irin su Amr bin al-Jamuh, irin su Khallad, irin su Mu'az bin Amr bin al-Jamuh. Mutum 70 ne da in ka je makabartar Uhudu zaka ga sunayensu a jere, suna nan a kwance malam cikin ni'imar Ubangiji. To ya ce wannan aya irinsu irinsu ta sauka. Minal mu'minina rijalun, cikin muminai akwai wasu irin mazaje, sadaqu ma ahadullah alaihi, sun gasganta wa Allah alkawarin da suka yi mishi. Wannan ya gasganta ko bai gasganta ba? Ya cika alkawari ko bai cika ba? To haka ake so, in kai wa Allah alkawari ka cika, in kai wa Allah alkawari ka cika. Cikin satin nan wani ya bugo waya, wai ya ce idan Allah ya fito masa da wasu kuɗaɗensa masu nauyi zai ta yin azumi. Bai faɗi ko nawa ba. Malam, cikin jarabawan Allah kuɗi ya fito. Yanzu ya fara azumi, ya ji gaskiya fa bai iyakance ba, neman rigima. Da ya ce 10 ko 20 ko 100 ma ya ce ai za su ƙare, amma ya ce wai zai ta yi wa Allah azumi. To kaga sai ya ta yi har sai in Allah ya sa ya koma ga Allah, ko kuma ya kamu da ciwo, to shikenan sai kuma ya yi kafara na tuba zuwa ga Allah. Saboda hakan kai wa Allah alkawari, to ka yi ƙoƙari ka tabbatar da ka cika alkawarin Allah. Ka cika alkawari na Ubangiji. Jama'a, mun fahimci wannan ko? To wannan hadisi gashi ya zo a cikin babun mujahada. Wannan yana nuna mana mu zamanto masu ƙoƙari, masu himma. Duk lokacin da aka yi wani aiki kai baka nan, to ka zama ka jajirce, kai ma sai ka riski 'yan gaba ɗin nan. An zo an yi aiki, misali mu yanzu aikinmu na wannan ƙungiya tamu mai tarin albarka shine a zo a yi wani launching ko a kafa wani gini ko makamancin wannan. To sai aka yi launching kai baka nan, to in ka dawo kar ka bari a barka a baya. Aikin ya ƙare ne a ce ai an gama, sai ka ce to idan Allah ya nuna mun wani. Mun fahimci wannan ko? Kar mutum ya ce to shikenan shikenan, magana ya wuce. Ka yi ƙoƙari in Allah ya sanya wani sabon aiki, to ya zamanto kuma ka jajirce, ka yi tsayuwar mai daka, ka ga ka samu 'yan gaban nan naka. To amma yanzu mutum aikin ma bai ƙare ba, za a je a same shi. In an je an same shi zai ce to shikenan, Allah ya kai mu wani. In Allah ya kai su wani ma ba wani himma da ƙwazo zai yi ba. To kun ga mu zamanto jajirtattu, mu zamanto masu himma da ƙwazo, kamar yadda Anas ɗan Nadir ya yi, Allah ya ƙara masa yarda, da sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi Wasallam. Asadisu ashara, hadisinmu na 11, a na 16, kuma hadisi na 110 a wannan babi, me yake cewa? An Abi Mas'udin Uqbatu bin Amr al-Ansari al-Badri radiyallahu anhu qala lamma nazalat ayatu sadaqa kunna waja'a rajulun akar, sai ga wani mutum ya zo kuma fata saddaka bisa'in, sai ya kawo mudin nabi guda huɗu na dabino ko na abinci. Fakalu, suka ce, kaga wani sakare ko, inna Allah la ganiyun an sa'i hadha, Allah me zai yi da wannan ko? Wala ya zai da munafiki ne? An kawo da yawa, an kawo kaɗan, shi kuma nawa ya bayar? Fa nazalar, shi ne wannan aya ta sauka ta ce munafikai allazina su ne waɗanda yalmizuna suke aibanta almudawwi'ina, masu yin sadaka ta nafila, minal mu'minin, suna wato aibanta su fi sadakati game da sadakar da suka bayar, alhali su waɗanda suka bayar ɗin wallazina la yajiduna, su ne waɗanda ba su samu abin da za su bayar ba illa juhudahum, sai iyakar ƙoƙarinsu. To kaga sunan babin ma ya fito, juhud, mujahada. Ko wani hadisi mun samu abubuwa da yawa a cikinsa. Abu na farko dai, mahimmancin sadaka. Jama'a, mu dinga yin sadaka, aƙalla tana kare bala'i 70, ko da ta ₦10 ce, ko da ta ₦10 ce, ko da ta ₦5 ce, ko da ta ₦5 ce, in dai ka yi ta domin Allah, kuma Allah ya duba ya ga iyakar ƙoƙarinka kenan. Ba mutumin da zai ba da ₦10 alhali yana da kuɗin da zai bayar har wanda zai ba wa ɗin ma ya zama ya ji daɗi ba. A'a, kowa yana bayarwa ne liyun fikzu sa'atin min sa'ati, kowa ba yana bayarwa gwargwadon abin da yake da shi ba. To gwargwadon yadda Allah ya auna ka, ya ga ƙoƙarinka, gwargwadon yadda za ka samu lada a wajen Allah. Wannan ya nuna mana sadaka aba ce muhimmiya. Sannan malamai sukan ce, ko ya tabbata cikin wani athari cewa ko ciwo ne ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, to ku dinga yin sadaka a madadin wanda yake jinyar. In Allah yadda, Allah zai ba shi lafiya. Sannan ko baƙin ciki ne ya dame ka, ko ‘ya'yanka suka dame ka da fitina, to in kana sadaka Allah zai yaye maka damuwarsu. Sannan kuma ana sa rai Allah ya shirya su. A damuwoyi dai aƙalla guda 70. To kun ga mun samu wannan. Abu na biyu, mun gane kullum mutum in dai ya sa himma a cikin zuciyarsa, to ba zai zauna zaman kashe wando ba. Sabai kun ji sun ce suna yin dako don su zo su bayar da sadaka, don su kare mutuncin kansu, don su kare wa rayuwarsu, don su samu abin da za su ci. A mazauninka na saurayi, a mazauninka na ɗan jas, da malam ka yi dako don ka kare mutuncinka, ka yi dako don ka taimaki iyayenka, ka yi dako don ka kare yunwa cikinka ma kawai. Wai wani saurayi irin 'yan shaye-shayen nan ya zo gida, "Mama, ina abinci?" Ya ce, "Ta babu abinci." To kun san ba za ku iya ciyar da mu ba kuka haife mu? Wannan ba sha-sha-sha ba. Akwai wanda ma ba yan shaye-shaye ba, marasa tarbiyya, marasa addini, ragwaye. Shekara ka 18 baka san ka je ka nemi naka na kan gaba. Kana nan kana ɗaukan tuwo a gida. An sa ka aiki ka ƙi, ba ma aiki ba, aiki aiki duka an sa ka, amma kana nan kana zuwa ka ɗauka tuwo.
Ba shashasha ba, wane ne wannan? Saboda haka samari, don Allah kar ku sa sashenci a gaba. Dako yana nan, ƙanana ƙananan sana'o'i suna nan. Kuma duk wanda ya ƙoƙari, Allah sai ya nuna masa wato ƙoƙarin nan nashi bai haɗa a ƙasa banza ba. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Duk wanda ya ƙoƙari, yankan farce ne, a'a shushena ne, a'a tura ruwa a kura ne, a'a duk irin sana'o'in nan da ba su da union. A yanzu ka je wajen dako sai a ce sai an ma rijista, ka kawo 3,500 kuɗin rijista. To kai da baka da ₦200 kuma za ka yi uniform. To kaga ai wannan, to tura ruwa me rijistar shi? Kawai ka nemi kura. To saboda haka samari ku dage, kuma ana arziki da duk waɗannan sana'o'in. Na gaya muku arne fitik ya zama profeso da shushena, ya zama profeso da shushena. To kai musulmi kar kai wasa. Sahabbai dako suke yi su zo su bayar da sadaka a cikin kuɗin dakon nasu. Yau ga su su ne in an kira sunansu sai a musu addu'a radiyallahu anhu, saboda sun yi aiki, Allah ya ga aikin, manzon Allah ya yaba musu, muminai kuma muna ta musu addu'a. To haka kai ma a zamaninka za ka tsaya ka jajirce ka yi aiki, Allah zai ga aikin, sannan muminai za su sa maka albarka illa masha Allah. Wannan mun fahimci wannan. Daga cikin mujahada akwai neman abinci. Kun san neman abinci fa jihadi ne fa, da shi da jihadi haka Allah ya haɗa su. Ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka dinga karanta alƙur'ani daidai gwargwado saboda a bayanka ko mene faqara ma ta yasara min alquran ko a can gaba ya ce menene wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillahi wa akharuna fa. Sai da aka faɗi ma masu neman kuɗi kafin masu jihadi. Kar kai wasa da neman kuɗi, kar kuma ka shagala da Ubangiji. Haɗa biyu ake so ka yi. Jama'a mun gane wannan ko? Abu na gaba shine hasada ba ta da kyau, munafurci ba yi da kyau, sannan kuma kushe shi ma ba yi da kyau. Shi ya samu munafukai, bayan su munafukai ne, sannan ga hasada ta musu yawa. In ka bayar da yawa su ce za ka talauci. Mu namu munafukan ne yanzu haka suke sa. Alhajin ka biye fa talancin nan ba karewa zai ba, amma ya manta cin abinci baya karewa. Ko jama'a, ko za mu dan huta da cin abinci na kwana 7 zuwa rana ita yau, a ganin za mu iya dawa makarantar nan. To addinin ka ne shi kuma shi yake koshi kenan. Addini baya koshi sai dai ka mutu ka bar shi. Saboda haka duk abin da za a yi na aikin addini, kar ka dinga tuna cewa jiya na yi. Duk mai tuna cewa jiya ya yi, to yau kenan ba zai yi ba. Duk mai irin wannan tunani, tunani ne mara kyau. Ka ɗauka yadda kake cin abinci, to haka addini yake neman ka kawo, ka tallafa, ka bayar. Duk mun zauna yanzu ga mu a cikin hasken nan. Ina ganin kamar kyauta ake shan hasken nan. Ga iska. Na gani ta ma kamar dai wannan abun maganan ma akwai batir a cikinsa. Kuma nawa aka siya, kuma wa zai siya maka? To amma wani yana nan sai ya ce maka wai in ka wai launching din Izala ai ba karewa yake ba. Ko launching din hali suna, to yaushe addini abin nan launching zai kare? Ba zai kare ba. Da Allah ya so ya kare din sai ya sauko da masallatai daga sama. Da komai da komai, duk abin da kuke buƙata kawai sai ku gan shi kirim.
To amma Allah so yake ladan mu ya yawaita. To kun gani, kowa kuma ya bayar daidai gwargwadon shi. Wani ya kawo da yawa, suka ce riya. To kai ma ka bayar da yawa, ba ruwanka da magana in kana da shi da yawa. Wani kuma ya kawo kaɗan, suka ce me Allah zai yi da wannan? To in ka dakata waɗannan, me za ka yi? Ba sai dai kai asara ba kenan. To Allah ya kare mu. Saboda haka kowa ya yi ƙoƙari, iya abin da Allah ya baka ka bayar, iya abin da kake da shi ka ciyar. Allah zai taimake ka, Allah kuma zai ɗaga darajarka. Allah ka ɗaga darajojinmu, Allah ka sa mu gama lafiya. Muna da sauran 'yan mintuna? 40 da to ba zai yi mai wannan dogon hadisin ba, hadisin mutanen Kufa kenan ko? Eh, to sai mu bar shi haka, mu amsa tambayoyi ko biyu ko uku. Ta wannan abu ne na 'yan bidi'a. Shi ina jin ma bai san abin ba, hatimin Annabi Yusuf ne. Akwai hatimin Annabi Sulaiman, akwai hatimin Annabi Yusuf. Mu duk mun siya mun rubuta, ba mu zama sarakuna ba. Da an yi da sallar jimba ga su nan an kakkasa su kwabo kwabo. Ana hatimin Annabi Suleiman za ka zama kayi sarauta. Ni ga shi har yanzu hatimin Annabi Yusuf kuma ai na farin jini ne. Eh, da wannan ba gaskiya ba ne, wannan yan bidiya ne suke faɗa. Allah ya sa mu dace.
To Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta gaba ya ce, malam, mutum ne na je wurin shi neman wata, kamar malami ne je da wata damuwa, sai na ga ya fara taɓa ƙasa. Shin ya kamata in ci gaba da zuwa wajen malamin nan ko kuma in bari?
A bai kamata ba, ya wannan ɗan duba ne yayi. Eh, in ka ci gaba da zuwa kuma za ka shiga cikin waɗanda suke mushrikai. Man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila. Eh, wannan ai ɗan duba ne, Allah ya kare mu.
Alhamdulillah. Tambaya ta gaba, mai tambaya ke cewa, malam, shin shan rubutu yana da kyau a musulunci ko ba kyau?
To alhamdulillah, shan rubutu ba abu ba ne wanda ya tabbata cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Qur'ani Allah bai saukar da shi dan a rubuta a sha ba, wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Shi Alqur'ani wa'azi ne da tunatarwa. Baka iya samun hadisi ɗaya da annabi, to shi annabin ma bai ma iya rubutun ba ma gaba ɗaya, bai ma iya ba, balle ya rubuta ya sha. Saboda haka ba wani hujja, sai dai wasu suna ta ƙoƙarin ƙwaƙulo hujja cewa Abdullahi ɗan Abbas ya ce kaza. Duka waɗannan athar ne waɗanda ba su tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tare da sauran ɗaliban makaranta, Allah ya karɓa. Idan mutum ya sujjada wajen wace addu'a zai yi, ko kuma zai dinga yin addu'a ko wacce ta samu wanda ya iya ne?
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma ruku'u fa azimu fihi rabb. Idan mutum ya yi ruku'u to ana son ya girmama Ubangiji ne. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ko subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Duk wanda ka yi cikin guda biyu nan ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa amma sujudu, amma sujada, fajtahidu fi du'a. Amma sujada ku dage ku yi ta yin addu'a. Faqaminun an yustajaba lakum. Gurin sujadan nan shine inda ya fi cancanta Allah ya amsa muku addu'o'inku. Saboda haka mutum ya yawaita addu'a, kowace kala ta zo bakinsa ya yi ta a cikin sujjada. Amma wacce annabi ya koya wa Abubakar Siddiq, yana cewa idan kai sujjada ka ce, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran kabiran wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfirli maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Wannan mu dinga yawaita ta a sujjada. Bayan ka roƙi aljanna, ka roƙi kuɗi, ka roƙi Zaman lafiya da matarka, ka roƙi kaza, ka roƙi kaza, to ka dinga haɗawa da wannan. Tunda kaga sallan azahar tana da sujada guda takwas, asuba tana da sujada guda huɗu, magariba guda shida. To kaga ko da a raka'a biyu ne, a sujada biyu kai irin wannan na Abubakar ɗin yayi, wanda Annabi da kansa ya koya wa Abubakar Siddiq. Me yake cewa? Allahumma ya Allah, inni zalamtu nafsi, ni na cuci kaina, zulman kathiran, zaluncin kuma yana da yawa, kabiran, kuma babban zalunci na yi, wala yakfiru dhunuba illa anta, ba mai gafarar zunubi sai kai, faghfirni, Allah ka gafarta min, magfiratan min indik, wata irin gafara daga gare ka ya Allah, warhamni, ka ji kaina, innaka antal ghafurur rahim. Allah kai ne mai yawan gafara, Allah kai ne mai yawan jin kai. To mu koya, mu abin nan mu iya. Wannan tana da mahimmanci a ce Annabi ya koya ma irin wannan addu'a, kaga tana da alkhairi mai yawa. Haka nan kuma za mu iya ɗauko addu'ar da ya koya wa Abbas, babbansa kenan. Ya ce, ya Rasulallahi, ka koya min wata addu'a mana mai maiko. Ya ce, salillaha al'afwa wal afiya fi duniya wal akhirah. Ka ce, Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata fi duniya wal akhirah. To kaga ita ma wannan addu'a ce wacce yana da kyau mu shigar da ita cikin sallah. Haka nan addu'a nan, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Addu'an da ta tara ma duniya da lahira ita kuma. To duka a cikin sujada muna iya yin waɗannan addu'o'i da sauran kuma addu'o'in da suka zo bakinka kake tuna cewa ya kamata ka roƙi Allah. Guri ne da addu'a ita aka fi so fiye ma da yin tasbih. Allah ka ba mu ikon yi, Allah kuma ka taimake mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.